أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon mu masu girma da daraja, muna yi muku barka da wannan lokaci tare da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, tare da murnan sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka, wato na Alƙur'ani da Rayuwa, wanda yake zuwa muku a duk ranar Lahadi kuma a irin wannan lokaci naku mai albarka. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu insha Allah. To kamar yadda kusa ne, alhamdulillah, shi wato malamin namu wanda yake shayar da mu karatuttuka, ko na ce yake karantar da mu ta janibi daban-daban, wato a Sheikh Muhammad Ibrahim Awal, a yanzu haka muna tare da shi, ya sami karasowa cikin wannan fili namu mai albarka. Karamakallah, muna yi muku barka da zuwa. Fatan kun karaso cikin ƙoshin lafiya.
Barkanmu da warhaka baki ɗaya. Barka da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya baki ɗaya.
To masha Allah. Sannun ku da hanya, masha Allah. To alhamdulillah, masu kallon masu girma, idan kuna tare da mu a wancan zaman namu da ya gabata, malam ya yi mana dogon jawabi akan abin da ya shafi giba, wanda malam ya yi bayani sosan gaske. To insha Allah yau ma za mu ɗaura daga gurin da malam ya tsaya insha Allah. To akramakallah, yau tambayan da za mu fara yi shine, kamar wancan satin kun kawo wasu hadisai wanda suke watan tsoratarwa sosan gaske ga shi wanda yake wannan aiki na giba ɗin haka.
Na'am. Na'am. Na'am.
To da mutum zai kasance shi giba ɗin ta zamo masa jiki, watan ta zamo masa malaka, ma'ana ya mayar da ita sana'arsa, kamar bai ɗauke ta wani abu ba haka.
Na'am. Mhm.
To ta yaya, wasu hanyoyi ne zai bi gurin samun tuba gurin Allah Subhanahu wa ta'ala, ko kuma wace gurin shi wanda yake yin giba ɗin ya zuwa gare shi?
Na'am.
Wannan shi ne tambayar mu ta yau a karan kalla.
To insha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa atammil mursalin. Habibi ilahil alamin Abil Qasim al Mustafa Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Allahumma salli ala Muhammad.
اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل عواقب أمورنا خيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. ‘Yan uwana masu daraja da albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake ba mu wannan dama da muke tare da ‘yan uwanmu masu albarka a daidai irin wannan lokaci.
Na'am.
Godiya mai yawa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sarkin ni'ima, sarkin baiwa, wanda a kowane lokaci bai gajiya da yi mu ni'imominsa.
Na'am.
Da fatan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da daɗa mu irin wannan ni'imomi.
To.
Ɗaya daga cikin babban ni'imar da ya mu ita ce ta wannan addini na musulunci wanda muke akan shi.
Na'am.
Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya thabbit aqdamana akan wannan addini da muke akan shi, wanda ya shirye da mu zuwa gare shi, wadda ita ce hanyar gaskiya wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake ta faɗa, ihdina siratal mustaqim, wadda muke roƙo Allah ya azamu, kuma gashi muna bisa kan wannan addini.
Na'am.
Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa har mu mutu muna bisa kan wannan addini, kamar yadda irin annabawa suka kasance suna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin.
Na'am. ألحقني بالصالحين.
Ko da mutuwa zami, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kashe mu muna cikin wannan addini din, shine fiyayyar cika mai kyau wadda Allah subhanahu wa ta'ala zai iya wa bawansa.
نعم. حسن الخاتمة.
Ma'ana ƙarshen babban ni'ima kenan. Kaga yana ta mu ni'ima, a ƙarshe ma ya daɗa mu da wannan ni'imar, sai mu gama da ita, mu bar wannan duniya lafiya. Da fatan duk gaba ɗaya da mu da masu kallon mu da sauraro a daidai irin wannan lokaci mu dace da irin wannan ni'ima ɗin a wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
نعم. To amin summa amin.
Kamar haka ne yadda kuka yi bayani, kuka yi tambaya. Wannan tambaya sosai tana da muhimmancin gaske, kusan ma ita ce daman muka tsaya a gare ta.
Na'am.
Ya kamata mu tashi daga gare ta kenan yanzu tunda mun tsaya a wancan lokacin, don sanin haɗarin da muka ji game da irin aiki na giba yake, wato yi da mutane ko mu ce cin naman mutane. Wannan aiki na giba mun samu cewa yana da haɗari sosai, ba na wasa ba.
Kuma ya sa yanzu kalolin yin giba ɗin, kamar da duniya take ci gaba da ilimi, kalolin giban ma yana da yawa. Mun gani cikin bayanan da muka yi.
Gaskiya ne.
Sai za gani mutum jira ake ɗan yi wani ɗan kuskure, ya ɗan tuntuɓe, ya yi wata ƴar talaɓaɓiya, ya ɗan yi wani abu wanda ba abin da ake so ba, wanda ya ɗan kauce ma ada, sai ga an ɗauke shi kawai.
Sai a ɗauka. Na'am.
Ga wayoyi, ga abin magana baki, ga sauran, sai ga ana ta magana cewa ai wane ya kaza, ya kaza. To sai ya zamanto nau'i nau'i na kalan giba suna da yawa. Mutum sai ya zamanto yana yin giba wani lokacin bai ma sai yana yi ba, har ya zama jikinsa.
Jikinsa.
To haka yana buƙatar kenan, kamar tambayar da kuka yi, ya yi kafara ta wannan ayyuka da yake. To kamar yadda kuka faɗa, mu buɗe littafin nan na Akhlaq Ahlul Bait alaihi wasallam, za mu samu amsar wannan tambaya ta mu.
Na'am.
Yaya ne ya kamata mutum ya yi kafara? Shafi na 154, littafin nan da muke cikin karantawa na Akhlaq Ahlul Bait alaihi wasallam, ya zo da babi inda ya ce kafaratul ghiba.
Na'am.
In mutum ya zamo wasabiluha ba'da nadami ala iqtirafiha, bayan mutum ya yi nadama kenan, farko abin da ake son mutum ya yi nadama.
Nadama.
Wannan yana da muhimmanci. Kuma duk in ka duba duk cikin sabo da mutum zai yi wanda zai iya sa shi ya nisanta daga Allah subhanahu wata'ala, in ana son ya rabu da wannan sabon, to farko annadamu ala ma fat, kamar yadda zai cikin riwaya ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Farkon mutum ya fara samun shiga, za mu iya cewa ɓangare na mutanen da ake yi ma afuwa, ake ma gafara, ake karɓan tubansu, shine mutum ya zanki nadama. Dan in mutum ya ji bai nadama akan aikin da ya kawai yana shi yana ba komai ba ne na yi, bai nadama, kuma ko kuma yana jin daɗin ma aikin, har yau yana jin daɗin wannan aikin da yake, ka kenan ba zancen nadama.
Gaskiya.
Bai kamata mu yin giba ba ko mu yin wani sabo daban ya zama yana ɗan jin ko da kaɗan ne, yana ɗan jin daɗin wannan saɓon da yake. Kamar idan ya ɗauko zancen wani har daɗi yake ji, ya ɗauko zancen wani, ya ɗauko zancen wani, ya ɗauko zancen, kaga wannan babu nadama kenan. Shi yasa matakin farko, mataki mai muhimmanci.
Gaskiya.
Me yasa muka kawo misalin giba? Saboda misali ne wanda yake yana ɗabbaƙuwa a dukkanin ayyuka na tarbiyya wanda ake son mutum ya koya.
Na'am.
Hasada ce muka ɗauka, misali rashin kyautata wa iyaye ne, in ka ɗauka rashin kyautata wa mutane ne, musguna musu, in ka ɗauka ƙarya ce, in ka ɗauka ga sunan ayyuka na saɓo. Duka mutum na son ya rabu da su, farko ya yi zanki nadama. Kai bai kamata, misalin nadama, ka zanki koma ma kanka, ka zanki cewa bai kamata ina kamar wane, misali in ma ba kalli zatinka ba, kamar wane da duk alkhairin da yake mini, da kyautawa da yake mini, da zaman arzikin da muke da shi, in zanki ɗauko zancen shi ina kawo, to me yasa ma nake hasada shi? Me yasa nake son in ci mutuncin shi idan kawo zancen shi? Me yasa zan kawo zancen shi? Wai ni bani da wani tunani, wani zurfin ilimi na in zo da wasu zantuttuka na ilimi na ƙaruwa, dole sai zancen wani, wane yayi kaza, ai na ga wane yayi kaza, ai wane kaza. Ko ya kamata in koma ma basirata, in ƙara samo tunani, in ƙara ƙarfafa tunanina, in samo wasu zantuttuka wanda idan na shigo cikin mutane, tunda ni so nake sai na yi magana, ko so nake sai na ce wani abu, ba ni in shiru, ina jin daɗin in yi magana cikin mutane, to ya kamata in nemo wasu maganganu na ƙaruwa
Haka ne.
wanda za su ƙarar da mutanen da nake tare da su, su koyar da su, in ma tarbiyya ne, in ma darussa ne, in ma ilimi ne.
In ma ilimi ne. Na'am.
In zamo daga cikin mutanen da ake cewa, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya koyar da mu, yake cewa wanda duka idan ka gan shi, ganin shi yana tuna maka Allah subhanahu wataala, to wannan ka zanki zama da shi.
Na'am.
Kenan ka zanki cewa wai dan mene ba zan zama cikin mutanen da an ganni ana tuna Allah subhanahu wataala? Saboda me? Saboda ɗabi'una ɗabi'u ne irin wanda Allah subhanahu wataala yake so. Ayyuka na irin ayyukan da Allah subhanahu wataala yake so ne, irin ayyukan bayan Allah ne salihai, annabawa, waliyan Allah. Kenan da an gani an ga wanda mutumin ƙwarai. In amana za a ba da, za a ce ga mutumin ƙwarai. In tambaya ce ake da ta shiryewa ta wani abu, ni dai za a waiwaya. Dan mi ba zan zama haka nan ba? Dan mi ba zan zama fiyayyen masu tsoron Allah a inda muke, a unguwar da muke ba? Kamar da Ahlul Bait alaihi wasalam suke cewa idan ka kasance ya kai wanda kake cewa kana son Ahlul Bait alaihi wasalam, unguwar da kake, garin da kake, akwai wanda ya fi ka tsoron Allah, to har yau kai ba masoyin mu ba ne mu Ahlul Bait alaihi wasalam.
Su kasance.
Ka duba da jikokin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam suke son su koyar da mu tsoron Allah da taqwa.
Kaka wanda ke da irin wannan matsayin na tsoron Allah zai zanki cin naman mutane, zai zanki da mutane?
Babu gaskiya.
Kai da ake son ka zama mafi, mafi tsoron Allah.
Ba zai yiwu ba.
To kaga in mutum yana son ya zamanto ya danne mataki na farko wanda Allah zai kallon shi da idan rahama, Allah zai kallon shi da ceton shi da jin ƙanshi da tausayin shi, to farko ya zanki nadama. Wannan aiki bai dace da ni ba. Kamar ni wanda na fito a gida kaza misali, a nan ne kamata ka yi alfahari da gidanka da inda kake.
Na'am.
Kamar kai ka fito a gidan malamai ko kuma 'yan uwanka malamai suna addini, bai kamata a ce an same ka kana irin ayyuka wanda suke marasa kyau ba, kana ɗauko zancen wani. Kamar da muka faɗa, wai ƙarancin ilimi ne da kai da har zai sa ka baka da wani zance sai ɗauko zancen wani. Ya kamata ka koma makanka, ya kamata ka ƙara karatu da iliminka ta yadda za ka iya ɗauko zantuttuka wanda suke ƙarar da al'umma ne suke. Kaga wannan mataki na farko kenan.
Na'am.
Sannan yake cewa wa taubatu min athamiha, sai mutum ya koma ma Allah ya ce Allah ina tuba. Ka kai nadama, to a yanzu Allah subhanahu wataala zai saurare ka ma, saboda kana neman tuba.
Na'am.
Hakika ka yi nadama, hakika kana ganin wannan kuskure ne kake yi, ba abin ƙwarai ba ne, ba abin alfahari ba ne. Wannan kenan at-tauba wa taubatu min athamiha at-tawaddud ila al-mustaghab. To yanzu ne mutum ya kamata ya koma bayan yayi wannan abubuwa guda biyu, nadama, ya tuba wurin Allah
Tuba, na'am.
kenan, kamar ya ce astaghfirullah, astaghfirullah, na tuba, na tuba, wannan laifi da na yi na tuba, kai mai gafara ne, kai mai afuwa ne, kai mana afuwa. To sai abu na uku, mataki na uku shine ya je ya samu wanda yake yin gibar da shi, wanda yake cin naman nashi, wanda yake yi da shi din, ya je ya nemi afuwar shi, ya ce mashi kai mana afuwa, na kasance wallahi saboda raunin zuciya da kuma abin ga yasa muna ɗauko zancen ka wani lokaci kaza kaza, da Allah ai mana afuwa.
Giba.
Ka san yadda rai take, inna nafsa la'amaratun bisu illa ma rahima rabbi.
Illa ma rahima.
Kaɗan kwatanta mishi cewa wannan annabawa ma suka faɗi hakan ga annafs la'amaratun bisu, tana umarni akan ayi ayyuka wanda suke marasa kyau.
Na'am. Marasa kyau.
To wani lokaci yakan zo sai wallahi zance ya kawo ka, sai muka kawo zancen ka, shi ya ce to ya kamata in zo in nemi afuwarka kaza kaza. Ka kwatanta mishi ta yadda zai fahimta, kuma sai ya yi sai maka afuwa. To a nan wurin magana ita ce ta yiwu abin da ake so a yi nan shine don a haɗa soyayya taku ta ƙarfu, ta ƙarfafi tsakaninku ku muminai.
Na'am. Na'am.
To in yi zaman yin haka nan zai jawo matsala. Misali ta yi idan ya je ce mishi ai wani ai mun kasance muna yi da kai, mun kasance kaza kaza kaza, zai ji a ce aha kenan haka abin da na ji dai ana cewa kaza kaza, dama ya ji wasu maganganu.
Na'am.
Ta yi shi dan kuma ya dan zanki zaga shi kenan, ka kai ka zo mai da wannan maganganu, zai ce kai kenan lalle ababen da ake ji suna ina ji suna zo mani kenan, kenan da gaske ne, ashe dai wani da makina ne kai, ashe kaza kaza da kai da wani da wani kuke zama kuna yi da ni, shikenan ko asirin ku ya tono ko irin dai haka nan.
Na'am. Da gaske ne. Na'am. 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 Na'am.
Kaga ba zai tsaya ya saurare shi ba a samu fahimta, sai ma abu ya ƙara cakulewa. To shine aka ce fa in safaha wa afa, gashi nake faɗa cikin littafin nake cewa fa in safaha, in har ya kau da kai kuma ya afuwa, to kenan abu yayi, alhamdulillah an kai ga abin da ake so, at-tawaddud ila al-mustaghab ɗin nan.
Na'am.
To wa illa kana tawaddud ilaihi wal i'tidhar minhu mukafa'an li sayyi'ati al-ghiba.
Na'am.
In ya kasance haka nan, to soyayyar da ke da kwai dai wadda ake son a samu, in har yayi afuwa kenan za a samu wannan soyayya. Kana tawaddud ilaihi wal i'tidhar minhu mukafa'an li sayyi'ati al-ghiba, wannan ya wadatar. To amma idan haka nan bata samu ba fa, sam sai ya ƙi fahimta, sai ma abin ya ƙara cakulewa. Shi nake cewa yanzu wannan yanzu ya zama kenan za mu shiga cikin wannan matakin. Na san idan na je na ce mishi wane mun zanki yi da kai ko muna yi da kai, yanzu kai mu afuwa. Na san idan na ce mishi haka nan abubuwa za su rincaɓe gaba ɗaya.
Na'am.
Ko kuma mataki na ko kuma mutum na uku, da irin wannan mutanen akan same su wanda idan ka nemi afuwa komai cakulewa za yi. Ko kuma a'a mutumin ba raye yake ba yanzu har ya mutu, mun kasance mun yi ta yi da shi wa iyadu billah, yanzu kuma ba ya raye, balantana mu je mu nemi afuwar shi.
Kaga shi wancan wanda yake raye mun je mun nemi afuwar shi kuma ya karɓa, wannan zai jawo soyayya da mun kare da wannan zance shi. Amma idan ya kasance a'a, yana daga cikin mutanen da ba su yin afuwa, abu ma lalacewa za su yi. Ko kuma a'a, bai raye, ya rasu, yanzu ya zani.
Na'am.
Ko kuma a'a, yana raye amma ba san inda yake ba, ba zan iya kai gare shi ba. To yanzu wannan guda uku,
Ya zan kasance?
Ya zan ka cikin wannan halin, ya zan kasance? In nan neme shi afuwa ko mi lalacewa za yi, ko kuma ba raye, ko kuma a'a, ban san inda yake ba yanzu, na san raye yake amma ban san inda yake ba.
Baya raye.
To shine aka ce abin da mutum zai shine ya istighfar. Wa zai wa istighfar? Shi zai wa istighfar. Takfiran an ightiyabihi. Mutum zai shine aka ce fallazimu wal halatu hadhihi, idan mutum ya samu kanshi haka, al istighfaru lahu, mutum ya zanki mai istighfar takfiran an ightiyabihi, mutum ya nemi a karkare ma wancan zunuban shi, a yi mai afuwa dalilin shi yayi gibansa.
Gibansa.
Tun a nan mutum ya yi mashi mi istighfari, dan idan bai yi mashi istighfari ba,
Ladansa fa.
ran lahira lada shi wannan da ƙin istighfarin za a ɗauka azama wancan.
Na'am.
Ko kuma idan wancan ɗin ya kasance an kasa ɗaukar lada a bashi, za a ɗauko zunuban wancan ɗin ne a labta ma kuma wannan ɗin.
Subhanallah.
Ka kenan abu ya lalace kenan.
Ya lalace.
Tun nan wurin mutum ya zanki istighfari saboda a karkare ma wannan zunuban shi.
Na'am.
Saboda an samu daga Imam Ja'far Sadiq yana cewa fa an Abi Abdullahi alaihi salam qal su'ila an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan wanda yake yin giba, me kafara shi din ya samu a yafe mashi tun nan duniya, dan saboda kar je tar da komai babu.
Alaihi wa alihi wasallam.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa tastaghfirullah liman ightabtahu kullama dhakartahu.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ka zanki mashi istighfari, ka nemi afuwar Allah ga shi wannan wanda kake ma giban nan duk lokacin da ka tuna shi, duk lokacin da ka tuna, tun da ka yi ka duba duk lokacin da ka tuna shi, da dai ka tuna a wane an ɗauko zancen shi wane, a wane ka tuna ka taɓa yi da shi, sai ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kana istighfari
Da niyya.
da niyyar Allah ya karkare ma wancan, da niyyar kai a yi maka afuwa wannan giba da kasance kana yi.
Na'am.
Haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance ya koyar da mu duk lokacin da ya kasance muna yi da wasu ga yadda ya kamata mu samu afuwarsu. Wannan kenan misalin tarbiyya da kuma irin ko mu ce misalin giba a ƙarƙashin tarbiyya, wanda abubuwan tarbiyya suna da yawa da daman gaske kamar yadda muka faɗa.
Na'am.
Kuma idan mutum yana da irin wannan littafin na Akhlaq Ahlul Bait zai gani ga sunan duk matsalolin da ke ga mutum na tarbiyya, da ya duba zai ga akwai matsala cikin wannan littafin, kuma zai ga menene jan kunne da gargaɗin da aka yi ga mai irin wannan mummunan ɗabi'ar, sannan menene maganinta, sannan ya kamata mutum ya kafara a kanta.
Sannan menene maganinta? Masha Allah.
Duk akwai wannan, ya kamata mutum ya warkar da kanshi daga wannan mummunan ɗabi'ar da yake a kanta. Ka kenan mutum yana da kyau a ce irin wannan littafin ya mallake shi, ya kuma san cewa wata irin ɗabi'a ce kamar da muka ishara yake a kanta, don ya koma mana littafin sai ya duba ya gani menene musulunci ya koyar ya sanar da haɗarin da ke gare ta da yadda ake maganinta kamar da muka nuna.
Na'am.
Wannan misali ne kaɗan daga cikin tarbiyya, kuma wannan misalin yana ƙara nuna mun dalilin da muke son mu isbati a kowane lokaci shine wajabcin sanin addini. Saboda a ina ne zaka samu an kawo irin wannan matsalolin kuma a koya maka abi da kai daki daki daki, a koyar da kai yadda ya kamata ka rabu da wannan bala'in da tashin hankalin? A wani addini ne?
Gaskiya ne.
Wani addini ne zai sanar da kai ma ga matsala ce? Wani addinin ma zai ƙara ma labta maka akan wannan. Kana fama da wata matsala zai ƙara maka ma, ko ya ƙara daɗa maka wasu abubuwa, ya ƙara raya maka cewa wannan abubuwan da kake ai masu kyau ne, ka ci gaba da yi, kuma ya ƙara maka wasu.
Na'am.
Alhali addinin musulunci wannan wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo mu da shi zai zan kibin kai na sanar da kai cewa ga ɗabi'a mara kyau ce, ga abin da kuma take kai mutum zuwa gare ta. Wannan ɗabi'a mara kyau ce, ga abin da take kai mutum zuwa gare ta, ga yadda ya kamata kuma kai maganinta.
Ga yadda ya kamata kai ƙoƙari ka narkar da ita, ta rabu da kai, ka nisanta da gare ka.
Na'am.
Wani lokacin za gani kamar ma abin ba zai iya rabuwa da kai ba kwata-kwata saboda sabo da kai da shi. Amma addinin musulunci shi zai zaunar da kai a hankali a hankali ya koyar da kai cewa wannan abin mara kyau ne. Ka duba dai ka ga shan giya da ya zama al'ada ta musulmi ko kuma ta mutane, za mu cewa ta mutane a wancan lokacin kafin musulunci suka yi ta yi, har musulunci da ya zo suna ta yi, sun musulunta amma suna ta yi.
Na'am.
Sai da aka zo aka ce musu a wannan gata da kaɗan kaɗan da kaɗan kaɗan aka koyar da su daki daki suka rabu da wannan.
Daki daki. Na'am.
To shi yasa duk abin da ga mutum yana yi na sabo, ka tabbatar cewa ba wai yanzu ne ya fara ba, ba wai yanzu ne ya fara ba. Saboda ka kenan akwai matakin da ya kamata ya bi da kaɗan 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 har ya bar ya rabu da abun. Kuma kar mutum, kuskuren da mutane mafi yawa suke yi, sai mutum ya ji so yake yanzu yanzu ni na kasance wa iyadu billah ina ghiba, ina cin naman mutane, sai in ce yanzu so nake lokaci ɗaya ya rabu da ita. Ka manta da cewa kai ba haka ka kasance ba kafin ka koye ta, da kaɗan kaɗan ka koye ta har ta zama jiki.
Na'am.
Amma kuma wai so kake wai idan ka tashi rabuwa da ita kuma lokaci guda ka rabu da ita, bai yiwuwa haka nan.
Lokaci guda.
Kenan ya kamata mutane su sani cewa a hankali a hankali ake rabuwa da irin wannan cututtuka. A hankali. Kamar misali yanzu lokaci lokaci ɗaya zan ɗauki alƙawari yau ba zan yi ba. Yau in yi muraƙaba kaina cewa duk lokacin da na ji na fara neman in kawo zancen wani, sai in tuna, in maza in tuna cewa a ina so in kawo zancen wani. Ko a astaghfirullah astaghfirullah, sai in maza in canza. Kaga dai da aka sai nami sai ya zo mana cewa zan kawo zancen wani. Ta yi ma wani lokaci sai na ma fara kawo zancen wani. Ina cikin zancen wani sai in ce a wa iyadu billah, sai in tuna ashe na ɗauki alƙawari ba zan ƙara magana wani ba. Sai in dawo. Haka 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 har ya kai ma bai ma zo mani cikin tunani. Kuma ba zai zo mani ba in kawo zancen wani. Saboda mi yanzu na saba a hankali a hankali. Wannan mutane ya kamata su lura da shi. Yana da kyau su san cewa ba wai haka ne kwatsam mutum zai iya rabuwa da wasu ɗabi'a wadda an jima ana yi ba. Ba haka ne ba.
Na'am.
Sai an yi gwagwarmaya wurin rabuwa da su. Kuma irin wannan gwagwarmaya ita ce Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Kuma zai ba mutum babban tukuici akan wannan gwagwarmaya. Saboda yaƙi ne da shaiɗan, yaƙi ne da ɗabi'a wadda take mummuna, sai mutum ya dage akan wannan. To wannan a taƙaice muna fahimtar menene irin wajabcin da addini yake da shi na mu san shi sakamakon irin wannan ababen da yake tattare da su masu kyau, wannan irin gudunmuwa da yake ɗauke da ita wadda take mai ɗimbin kyawu.
Na'am. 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 To akramakallah, yanzu za mu so mu san cewa wani tasiri ne na gaba wanda shi sanin addini
Na'am, na'am,
yake zama wajibi ga shi watan ɗan adam.
na'am,
Kamar mun yi tasiri wanda shine dalili na uku, shine tasirin addini ga mutane.
na'am, na'am.
To za mu so mu san cewa shin akwai wani tasiri na gaba wanda shi addini yake da shi ta yadda zai zamto wajibi ne a nema sanin shi addini ɗin?
Ƙwarai haka ne. Kamar yadda muka ji yanzu tasirin da ke da shi ɓangaren tarbiyya
Na'am.
da irin zamantakewa na 'yan uwa al'umma wanda mutum yake tattare da su. Wannan tasirin mun ji irin muhimmancin shi, kuma akwai tasiri na gaba shine irin gyara tunanin da addini ke ɗauke da shi.
Na'am.
Zai zo ya tar da gurɓataccen tunani, sai ya zo ya canza wannan tunanin. Yana yaƙi da tunani wanda yake mummuna, wanda mutane a sakamakon zamantakewarsu na yau da kullum suka samu kansu ciki. Yana zuwa ya tarda irin wannan mummunan tunani, saboda tunani wani abu ne wanda yana da tasiri sosai a cikin baraka.
Misali idan muka kalli jahiliyyar Larabawa, mu'amalansu da mace da sauransu.
Kamar jahili. Yauwa, yadda suka ɗauki mata misali, wanda har yanzu akwai wannan tasirin ga mata Malam Yahaya, har yanzu akwai wannan tasirin a cikin al'umma na yanzu.
Na'am.
Abun ma yana ƙara zama ma aswa,
Subhanallah.
yana ƙara lalacewa fiye da mutum da yake tsammani. Wannan jinsi na mata wanda yake jinsi ne mukarrami, ana girmama shi a cikin addini na musulunci, amma ka duba yadda ya zanki fama da samun matsaloli.
Ya zanki samun matsaloli daban-daban suna faruwa a cikin zamaninnuka wanda suke daban-daban. Har yanzu kuma da muke ciki. Har yanzu muka koma tun can, in muka ɗauka tun can abin da yake faruwa ko abin da ya kasance mu'arrikhun masu zuwa da tarihi suka zanki naƙaltowa sun ce ababen da suka faru wanda ya sa al'umma suka kasance suna riƙe mata da wani irin riƙo.
Tarikh.
Wasu ababe ne waɗanda sun zanki girgiza tarihi, sun zanki girgiza al'umma. Ɗaya daga cikin abin da suke gai, za mu iya faɗa abubuwa kamar guda uku.
Na'am.
Na farko, kun ga akwai sun ce yaƙi ya taɓa faruwa tsakanin manya-manyan ƙabilu da jimawa tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Alaihi wa alihi wasallam.
Da suka zanki gwabza yaƙi, sai wata ƙabila, wata ƙungiya ta fi ƙarfin wancan ƙungiya, wannan ƙabila ɗin tafi ƙarfin wannan ƙabila, sai suka ci nasara a kansu.
Na'am.
Cin nasara a kansu yasa su waɗanda da suka yi ƙarfi sai suka kwashe dukkanin matansu da kuma 'ya'yansu mata, suka tafi da su, suka bar su haka nan da'ifai masu rauni.
Na'am.
Bayan wani wucewar zamani da zamani ya tafi gaba, sai su ma waɗanda suka ɗan ƙara dawo da ƙarfinsu, sai aka zo ma aka yi sulhu tsakaninsu, suka samu yin sulhu, an daidaita, yanzu babu hatsaniya tsakaninsu. To
Matansu da yaransu da suka karɓa.
sai su waɗanda suka nemi a maido musu da matansu da 'ya'yansu.
Na'am.
Amma abin mamaki abin da ya faru, sai su matan da 'ya'yan suka ga cewa su ba su ma son su koma kuma wajen waɗancan.
To
Kawai su sun samu wuri nan ya fi musu. Ta yi an fi girmama su, an fi karrama su, an fi kula da su. Suka ce su ba za su koma can ba. Su wannan abin ɗabi'atan zai musu daɗi?
gaskiya ba zai yi ba.
Ba zai musu daɗi ba. Su a sa'ayin da suka yi ta imani a zo a yi sulhu don su maido waɗancan mutanen nasu. To kuma an zo an yi sulhi, amma kuma abin bai ba da natijar da suke so ba. Sai ma abin ya ƙara ɓacewa, sai aka zanki maganganu kasan cikin mutane za su ce ai waɗancan ai su ne ƙabilar da matansu ma suka da 'ya'yansu suka ce ba za su koma wurinsu ba.
Haka ne.
Aka zanki musu izgili. Ana musu izgilin cewa matansu da 'ya'yansu sun ƙi su koma cikinsu. Wannan ai abin gane, abin kunya ne, abin kunya ne kuna ku da kuka yi ta abin ga yanzu su koma su ce ba za su ƙila ba ku kyautata musu, ƙila kaza kaza.
Gaskiya dai abin kunya ne sosai.
Kai kun dai kun ji abin kun yi abin kunya a ce kun kasa ma abin ga ɗansu.
Gaskiya dai.
Wannan abin sai suka yasa su ya tunzura su, suka cewa ya kamata to su yanzu abin za su yi. Wasu daga cikin suka rantsuwa suka ce to su yanzu kai in suka yi ɗiya mace ma su ba za su bar ta ma ne ta rayuwa, don ba za su yi abin kunya ba. Su tun nan suka ɗauki alƙawalin cewa wanda da aka haihuwa ma ɗiya mace to kawai sai dai ya kashe ta, kar ya bar ta ta rayu.
To kawai.
Saboda me? Saboda abin kunya ne a zo nan gaba a zo a sake wani yaƙi, a zo a kwashe su kuma a tai da su, kuma nan gaba suna neman su mai da su ba za su iya ba. Kenan duk wahala za su yi sun ta tafi gaban za.
Ta tafi a banza.
Suka ga cewa lalle ba su haka. Kaga wannan babban dalili wanda mu'arikhun suka ce suka nakalto cewa ɗaya daga cikin abin da ya fara tasiri su waɗannan mutane suka cewa lalle lalle kawai sai dai su zanki halakar da 'ya'ya mata, ba su bari su kula da su ba, su kai wani mizanin da za a yi abin kunya a zo a ci su da yaƙi kuma a tafi da su.
To akramakallah, za mu ɗan je mu ɗan huta, idan mun dawo sai ya zamto kun ci gaba insha Allah.
To ba laifi, Allah ya maido mu lafiya.
To masu kallon mu masu girma, muna fatan dai kuna tare da mu kuma kuna jin daɗin wannan karatu da malam yake ta shayar da mu insha Allah. To za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. To masha Allah, alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, barkan mu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna fata za ku ƙara gyara zama domin ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu mai albarka. To akramakallah, kun ɗauko fara ma abin nan bayani akan masu tarihi abin da suka naƙalto mana.
Na'am, na'am, haka ne sosai. Wannan shine na farko wanda muka ji.
Na'am.
Sai abu na gaba wanda suka nakalto cewa wannan ya yi tasiri cikin al'ummar duniya kafin zuwan musulunci, na yadda aka ɗauki mata da wani irin kallo na daban, shine
Na'am.
Akwai lokacin da aka zanki yaƙe-yaƙe da yake daman kun san duniya tun da ta taso wannan gida ne ba wurin zaman lafiya ba ga wasu mutane mafi yawa za su yi ta yaƙe-yaƙe.
Haka ne. Masu ƙarfi kawai sai suka.
To sai aka katari wasu an zanki yaƙar da su kuma 'ya'ya maza sai ya kasance sun musu ƙaranci. To wannan ƙarancin ya sa su suna tunanin bari ƙoƙari, duk wani ƙoƙari za su yi ko ina fa, kowane bagire in ka duba na duniya a wancan lokacin haka nan ne. Suna ƙoƙarin su ga cewa suna da 'ya'ya maza ta yadda kar a yi galaba da su wurin yaƙi.
Na'am.
Shi yasa wannan ya sa su har alfahari ake yi idan wani an haihu mishi 'ya'ya maza adadi kaza, kai wani ai alhamdulillah kaza kaza yana da dakaru kaza, ana alfahari da shi.
Na'am.
To sai kai wanda bai da su kuma shi kuma 'ya'ya mata gare shi yana jin abin kunya ne ya fito cikin mutane. Da an fara magana da ce kai wani kai da ko agaji za a nema ba za a nema wurinka ba, kai da ko kaza za a yi ba za a abin gaba. Sai ka ji mata yana jin kunya da fito, sai ya ji har gara ma kar ya kasance uban 'ya'ya mata ne shi, ya zama haka bai da kowa da ya kasance 'ya'ya ne mata gare shi.
Subhanallah.
To wannan shi ma ya ingiza su wurin su ga duk abin da Allah zai ba su na 'ya'ya mata to bar su kashe su ko su binne su da ransu. Kaga wannan na biyu kenan.
Na'am.
Sai abu na uku, janibin tattalin arziki. Yana taimaka masu idan suka kasance mutane suna da 'ya'ya maza, to janibin tattalin arziki ba su da matsala, rayuwa cikin sauƙi da jin daɗi. Saboda mi? Saboda 'ya'ya maza gare su za su kama in noma ne, in kiwo ne, in ma mene ne za a yi, akwai 'ya'ya maza su ne ke da ƙarfin yin haka nan, ba 'ya'ya mata ba.
Na'am.
Su sai dai su nemo ne a kawo a yi musu, a yi musu.
A kawo musu. Na'am.
Sai a nemo ne a zo a yi musu.
A kawo musu. Na'am.
In auren ne kuma su za a kashe ma kuɗi, ba wai 'ya'ya maza ba. Su wanga suke wahala, su wannan suke ci. To sai yasa shi ma wannan duk yayi tasiri. Kaga wannan manya-manyan abubuwa guda uku sun yi tasiri sosai wurin ganin wannan tunani ya zanki zo, wannan mummunan tunani ya zanki zo ma mutane na gaske cewa ya kamata su zanki binne 'ya'ya mata, bai kamata suna kula da su ba.
Na'am.
Shi yasa Allah subhanahu wataala ya yi mu ishara akan wannan. Kun malaman tarihi kamar da muka ji sun faɗa. Isharar da ya mun ku duba, muka duba cikin suratul Nahl juz'i na 14. Allah subhanahu wataala mai yake cewa bismillahir rahmanir rahim. Bayan ya faɗi nan Qur'ani ne muke faɗa shi da kanshi.
Sunan tafsirin. Sunan tafsir. Na'am.
Yawwa. Gashi nan ma an nuna masu kallon mu da sauraro. Suratul Nahl aya ta 58, 59.
Na'am.
Allah subhanahu wataala mai yake cewa wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun.
Wa huwa kadhim. Am yadussuhu fi turabi.
Insha Allah subhanahu wataala. Wanda ƙarƙashin wannan kafin yake zuwa da wannan ayoyi guda biyu, Allah subhanahu wataala sai da isharori bisa kan wasu abubuwa, su ma duk tunani ne, gurɓatattun tunani ne guda biyu gami da wannan na uku.
Na'am.
Ka duba da musulunci yake zuwa ya tar da gurɓatattun tunani ya zo ya ragargazar da su.
Ko mu ce addini.
Ko mu ce addini bi sura amma gaba ɗaya.
Na'am.
Addini ya zo ya samu wa yaj'aluna lima la ya'lamuna nasiban mimma razaqnahum tallahi la tus'aluna amma kuntum ta'malun kuntum taftarun. Wa yaj'aluna lillahi albanati subhanahu wa lahum ma yashtahun. Wannan abubuwa wanda suka ƙirƙirar da mutane suka kasance suna da wannan tunanin, Allah subhanahu wataala ya zo me yayi sai ya narkar da wannan mummunan tunanin. Na ɗaya daga cikinsu akwai riƙo da wasu abubuwa wanda Allah subhanahu wataala ya arzita mutane. Dabbobi ne, abin kiwo ne, haka nan abin da aka noma ne, sai gani sun keɓance wasu sun ce wanga na Allah ne, wanga na kuma mi shuraka ɗinsu. Kamar yadda a cikin wani wuri na Alƙur'ani wanda za mu iya karanta shi ma ga yanan, Allah subhanahu wataala ya ishara akan wannan abin da suke aikata suratul An'am. Waja'alu lillahi mimma dhara'a min al-harthi wal an'ami nasiban faqalu hadha lillahi biza'imihim wa hadha li shuraka'ina fama kana li shuraka'ihim fala yasilu ila Allah wa ma kana lillahi fahuwa yasilu ila shuraka'ihim sa'a ma yahkumun. Nan ma Allah subhanahu wataala ya faɗi cewa
Sa'a ma yahkum.
sa'a ma yahkumun. Saboda mi?
Suna keɓance wani abubuwa na arzikin Allah subhanahu wa ta'ala su ce wannan na shuraka ɗinsu ne, su keɓance wani abu wanda yake ba wani abu mai kyau ba su ce wanga na Allah ne. Ɗabi'a da tarbiyya wanda ba mu san mu yi nutso cikin wannan bayanin, da kuma wannan tunani ne wanda kamar da muka ce ya kasance a al'ummar farko kafin zuwan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Alaihi wasallam. Na'am.
Ya zo ya hane su wannan abun, ko kuma su kasance suna ɗaukar mala'iku mataye ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne kamar yadda makaranta cikin suratul Nahl ɗin nan, wa yaj'aluna lillahi albanati subhana wa lahum ma yashtahun. Suna sanya wa Allah subhanahu wa ta'ala ‘ya'ya mata, su ce ko ‘ya'yan shi ne ko matan shi ne. Lillahi albanat subhanahu wa lahum ma yashtahun. Shi ma akwai dalilin da yasa suke ganin cewa, saboda suna ganin kamar wani jinsi ne wanda kamar yadda suke cewa abin da yasa ɗaya daga cikin manyan abubuwa guda biyu wanda dan saboda mu ƙara ƙaruwa a nan wurin. Abin da suke kallon mata, mala'iku mata ne, wai na ɗaya saboda sun kasance suturarru ba a ganinsu, mala'iku ba mu ganinsu.
Na'am.
To su kuma suna da al'adar cewa mata ya kamata su kasance tun can da ya kamata su kasance suturarru ne su, rufaffi ne su, ba a ganin al'aurarsu. Haka mata aka san su da su tun da, saboda addini ya zan kizowa ai, ma'ana annabawa sun zaki zuwa suna gyara tunanin mutane, suna koya mutane addini.
Na'am.
Shi yasa aka san mata wasu mutane ne katangaggu, ba a ganin su. Inda mutum ya aure mata ba bai kamata ba ya ga al'aurata, an san su haka nan. To su mala'iku tunda ba a ganin su sai suke ganin a kenan waɗannan wasu halittu ne mata ba a ganin su, mata ne su.
Na'am.
Kamar yadda muka san sutura da suke ganin sa, kun ga ko rana kaga ai ba aka iya ganin sanin jinsin mace ce, amma sai ake cewa mace ce. Saboda mi? Saboda ita ba ta barin ka ganta da kyau, ka gaya take, tana haskenta yana hana mutane su san wace ce ita.
Na'am.
Ba ta bari mutane su ganta, kamar da mata ba su bari a gansu, suna katange kansu. To haka na rana take, shi suka ɗauke ta mace.
Na'am.
Alhali wata in aka ɗauke shi kaga shi kana aka kalle shi ‘yan mintoci kana isa ka kalle shi, kenan shi namiji ne. Duk da cewa dukansu ba wani jisimi ba ne, ba wani jiki ba ne wanda za mu iya bambance mace gashi wannan mace ce ko wannan kuskure ne, ba mu iya cewa kaza.
Ga namiji ga mace.
Amma majazan ba haƙiƙatan ba, majazan suna ɗaukar cewa mata ne ala ayyi hal. To sai suka zanki ɗaukar mala'iku kamar mata ne. Kaga wannan shi ma kuskure ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya zo suka ga magana wadda muke ishara kanta, tunani na uku wanda shi ne muke son mu tsaya mu yi tarkizi a kan shi, kuma kun yi ishara kan shi.
Na'am.
Mu sani cewa sun kasance mutanen da sakamakon ababen da muka faɗa manya-manya wanda suka zo cikin tarihi suna binne 'ya'ya mata, kuma ba su san ma a haihuwar masu su. Idan aka haihuwar mu mutum ya mace, wa idza bushira ahaduhum bil untha, idan aka mishi bishara cewa ai an haifar maka ya mace, me suke idan suka fahimci matarsu ta kusa haihuwa?
Na'am.
Suna barin wurin ne, sai doguwar tafiya, sai dai jira suke a kai masa labari. In ya mace ce sai a zankijin nauyi, ba a san shigo cikin mutane. Ya tawara min alqawmi min su'i ma bushira bai, sai ga mutum yana nisantar mutane, bai san ya shigo su, bai san ya shigo ya mu'amala da su. Kar a ɗauko zancen a ce kai wane wai mun ji labarin an maka haihuwa kaza kaza. Za a ɗauko zancen, a eh kai wai ya aka yi ɗiya mace aka haihuwa maka kaza kaza, shikenan. Bai san a ɗauko zancen. Shi yasa ya tawara min alqawmi min su'i ma bushira bai.
Na'am.
Yanzu wannan maganganun za a ta mai duk in ya cikin mutane, kai wane mun ji an ce maka haihuwa, sai ya ji kamar ana daka mai mashi a cikin zuciya, bai jin daɗi. To yanzu zai koma mi a yumsikuhu ala hunin am yadsu. Yanzu kai shi zai riƙe wannan yan mace da aka bashi akan wulakanci, ya kamata ya riƙe ta, ya wulaƙanta ta, ko me ya kamata yi, ko kuma ya turbuɗe ta cikin ƙasa.
Yarinyar ne.
Shi yasa zai yi dogon tafiya saboda bai son ya samu wannan labarin. Amma idan aka bashi labarin ɗa namiji ne, zai dawo cikin garin da izza da yana ɗaga gaba, an haihuwa mashi ɗan namiji. To wannan Wannan abin nan zahirai wa iyadu billah yanzu haka tana ci gaba da afkuwa cikin mutane. Wannan tunanin duk da cewa kaga musulunci ya zo kuma ya ta ƙoƙarin yaƙi akan wannan, amma waɗanda suke ganin suna da dukiya suna faɗa a ji a wannan duniya ɗin, za ka samu suna da'am akan a yaɗa irin wannan tunanin. Ko akan me suke? Suna samun 'ya'ya mata suna cuse musu tunani, suna kuma lalata musu tunani akan cewa ku kuna iya mai da kanku 'ya'ya maza, kuna iya ku canza jinsinku, don me za ku tsaya kan wannan jinsin wanda ana ƙin ku? Ku duba 'yan ɓangaren musulmi ne, ana iya a aura miki mace ba ɗaya ba a kanki, ki zanna da mace ɗaya, biyu, uku, ke ta huɗu. Ko kuma ki duba yadda ake ɗaukar ki, dole sai kin san ki rufe jikinki. Ke kuma kina jin wai cikin ku, kamar da na ga wani bidiyo yana yawo, akwai abin da ya fi daɗi kamar mutum zan yawo wai tsirara. Haka ake koya musu.
Subhanallah.
Wani bidiyo malam wanda yake yawo, wanda suna nan sun jima ashe suna aiki cikin irin wannan, sun jima suna aiki cikin irin wannan. Akwai wani kamfani wanda ya jima tun 2003, Loperon, wanda shi magani yake ƙirƙira don a zanki taimaka ma duk yaran da ake son a tusa musu wannan tunanin na su canza jinsinsu. Akwai magungunan da ake ba su tun suna ƙanana. Akwai kuma bayan sun ɗauki tasmimi, sun ɗauki niyya, suna son a canza musu wannan jinsin daga mace su koma namiji, ko kuma daga namiji su koma mace. Duk suna yin wannan, suna ba su magunguna. Sannan idan suka kai ga wani marhala suna da kuɗi, za su zuba maƙudan kuɗi da a yi masa wannan. Kaga yaro ya jima alfaharin shi, ko yarinya ta jima alfaharinta, ita dai a canza mata wannan jinsin ta koma wani jinsi daban. Tana jin ita tunda aka halicce ta kamar ba haka take so a halicce ta ba. Ka duba yanzu ba a kashe mutane, yanzu iyaye ba su kashe 'ya'yansu, suna kula da su. Amma kuma wasu mutane suna nan suna halaka 'ya'yan. Yanzu ake a nan gaba a zanki lalata. Ka duba wanda suke ganin wai suke da tunani fa, su ne suke ganin sun ci gaba da ilimi na ƙirƙire-ƙirƙire na zamani, amma suna da irin wannan tunanin. Kamar da wata mata wadda ta canza jinsinta take ba da labarin irin musibar da ta haɗu da ita. Take ba da labari cewa akwai yanzu haka, ta ce manya-manyan likitoci har guda 5 a cikin Amurka wanda aikinsu su zanki ƙoƙarin gurɓatar da tunanin ƙananan yara, suna sa musu cewa wannan jinsin har yau don me za ku zama ku zanna da su wanda aka yi ku da shi, ku canza shi. Shine ka nuna kai, ka nuna isa a cikin rayuwarka, shine ka nuna ka kai. Kuma kuɗi gare su sosai, kamar yadda nake faɗa yanzu wajen shekara 20 suna irin wannan ayyuka. Wa iyadu billah. Shi yasa wannan zahira sai ka ɗauke ta kamar ƙaramar zahira ce da Allah subhanahu wataala ya ishara a kanta cikin Alƙur'ani, amma ba ƙaramin abu ba ne ba.
Na'am.
Mu idan muka karanta yanzu muna ganin wawancin waɗancan mutanen ne da suka yi.
Na'am.
To yanzu akwai waɗanda sun fi su wawanci kuma suna tattare da mu. Wa iyadu billah, idan suka zanna tare da mutane, yara ƙananan yara suna zauna da su, suna bidiyon da nake ce muku na gani gaba ta malam.
Na'am.
'Yan yara aka aje, aka kawo wasu manyan mutane wanda su an musu wannan aikin, wai aka ce su yi tsirara gaban su gani. Ka duba irin wannan tunani na mutane na yanzu. So ake yi a koma irin dabbanci, tunda duk lokacin da za a ce ma wannan bawa ɗin ya zamo yana son ya zanki yawo tsirara, haka yake mishi daɗi. Tunda tambayar da wani yaro ko yarinya ta ma wani cikin wanda aka kawo take cewa wa lokacin da ka samu kanka an maka wannan aikin, yanzu ka dawo cikin hayyacinka, tun dacin sai da aka hidda maka, aka hidda mutum cikin hayyacin shi, aka mishi wannan maganin, da ka dawo ko kuma da kika dawo, tunda mace ce ta koma namiji, da kika dawo ya kika ji? Wai sai ta ji, ta ce kin taɓa lokacin da kike wanka ko kina wanka, in kina jin in kika hidda kayan kina tsirara ya kike ji? Sai ta ce, yarinya ta ce zan ji kamar ina tashi don jin daɗi. Ta ce to haka nan na zan ji saboda nishaɗi, kuma na kai ga irin jinsin da ni nake so, ba wai wanda aka sa mini ba, wanda ba Ba da so na ba, a jinsin wanda ni nake so. To matar da ta fito zuwa yanzu wadda ta tona musu asiri, ta nuna cewa gashi irin mummunan aikin da ake yi, ana ce musu ne za a yi muku aiki, aiki ɗaya ake yi, ba wani aiki da yawa za a yi muku ba, shikenan an ƙare, kuma babu wani matsala. Ta ce ƙarya ne duka. Za a zo a yi ta musu aiki ya kai nawa, ita aiki da aka mata ya kai sau 7. Kowane wani lokacin ta yi fama da ko bugun zuciya, ko kuma ta samu matsalar ƙwada, ko kuma matsaloli ga sanan dai an yi ta mata abubuwa na antibiotic da yawa don ta samu ta dawo cikin hayyacinta. Ta ce amma har yau ji take yi ba za ta iya tsawon rai mai yawa ba a wannan duniya ɗin. Ta ce kuma da ta yi bibiya sai ta gano daga baya mutanen da suke kashe kansu, sai kashe kansu da kansu ba tare da wani abu ya faru ba, ba ka san me yake faruwa ba.
Na'am.
Ashe suna daga cikin mutanen da ake ma irin wannan ayyukan. Zuwa shekara 7, daga 7 zuwa shekara 10 bayan an yi ma mutum wannan ayyukan.
Na'am.
Mutum zai iya jima har shekara 7 har zuwa 10, amma duk yana ta fama da matsala ba wanda ya sani, amma suna ɓoyewa. Ta ce zuwa wannan shekarun mutane akwai su dama wanda suke kashe kansu saboda ba su iya haƙurin wannan canjin da aka yi musu cikin yanayin jikinsu. Kuma duk kaga wannan sun gane sun yi kuskure, kuma ba su iya jin daɗi kamar da ta faɗa, ta ce za ka shi fama da matsala da kuma abin da suke ce ma abin ga lalacewar, kamar ruɓewar can cikin jiki, ruɓewar jiki, wani wuri wani sashi naka wanda aka taɓa sai zanki a lokaci zuwa lokaci yana ruɓewa.
Sun gane sun yi kuskure.
To wannan ruɓewar da take fama da ita, ta ce ta sa ta wani lokacin tana gurin ma a ce ta mutu. To ta ce kaga idan haka ya ci gaba, to irin haka ne mutum sai ya ji kawai ya ɗauki niyyar ya kashe kanshi kawai ya huta. Ka duba ka kasa haƙuri akan halittar da ake ma, kuma kukan da take kaiwa tana cewa kuma babu wanda zai iya shiga gaban irin wannan mummunan ɗabi'a da take faruwa a wannan duniya a yi masa magana. Ita Amurka wadda ita ce farkon wadda ta fara tahdidin wannan kamfani da kuka ji mun faɗa,
Na'am.
wanda yake ƙirƙirar wannan magunguna, ta taɓa taka mashi birki har ta nuna cewa yana ɗaya daga cikin manya-manyan mujriman kamfanoni wanda aka ta yi ta'arifin shi akan wannan.
Kamfanonuwa a duniya. Na'am.
Aka ci tare shi kuma miliyoyin dolarori. Amma baya ga haka nan shikenan ba wani mataki da suka ɗauka. Yanzu suna daga cikin manyan-manyan masu kuɗin da kuma likitoci gare su wanda suna musu alƙawarin kuɗi, saboda duk wanda zai zo a mashi irin wannan aikin kullum kuɗi ne ake zubawa. Suna cewa in za a ma mutum sai ya ba da 70,000 na dala.
Dala 70,000.
Dala 70,000. Ka duba gani kuɗi nawa ne. Shi yasa suna da kuɗi sosai yanzu, sun yi maƙudan kuɗi. Amma su mutane ba su fahimta, su 'yan yara ba su fahimta me ana na ana wasa da abin gaɗin su ne. Sannan zamani nan gaba ana neman a ɓata ƙarnin yara ne da 'ya'ya mata. Ana son a yaƙi su ne ba sani ba. Yanzu mata suna ta ƙoƙarin su mai da jinsin shi jinsin maza. Yanzu me zai saura kenan cikin wannan duniya ɗin? Ana sa musu cewa ke za ki fita da irin ƙangin da ke fama kullum sai suke rufe jikinki in za ki fitowa. In duniyar musulmi kike sai kin sa hijabi. Amma da inda kika mai da kanki namiji, duk da kika ga ma ki fita. Kaga duk wannan me ake yi? Ana son a ɓata mutane ne daga addinin da Allah subhanahu wataala ya koya musu cewa su san cewa duk yadda Allah subhanahu wataala ya halice su haka shine izzar su, haka shine ɗaukakar su, haka shine takamar su.
Na'am.
Kuma ya mace inda ta gane, ki duba yadda Allah ya kaddara ki ya maida ki wadda take mutuntattar mata. Yace wanda duk zai je ya aure ki yana son ya san wannan sutura da wannan al'aurar taki, yana kwaɗayin ya mallake ta wannan al'aurai, shi yasa yake gudu bayan ki. Amma yau da zai ganki tsirara, za ki birge shi? Ko alama za ki birge shi ba. Amma lokacin da ya ganki cikin sutura, ya yi kaddara ya ta neman wace ce, kuma yana son ya aure ta, zai iya zuba kuɗi ko nawa ne. Kuma a lokacin ne zai mutunta ki, zai je sai ya tura iyayen shi dan a ga iyayenki,
Ya biya sadaki.
ya biya sadaki. Banda tanadin da za a yi na irin kashin kuɗin da za a yi, a yi hidima saboda dan a ɗauko ki a auro ki a kawo ki. Ka duba da musulunci ya girmama mata, amma ita mace ba sani ba. Ka duba yadda da musulunci, ina ji mun taɓa ishara akan shi, yadda ya mutunta mace tun tana yar shekara 9 ya ɗauke ta ita baliga ce ita. Shi kuma ɗan namiji wa sai ya kai shekara 15. Amma ya mace tun tana shekara 9, wata hikima me yasa hakan?
Wai yana son ya sa ta cikin wahala ne kamar da wasu suke ɗauka. Tun tana ƙarama sai ta yi azumi 30 ko 29, sai ta sanki salloli yadda baligi babba ɗa namiji yake yi, ko kuma mace baliga babba. Tun tana shekara 9 dole sai ta zanki wannan ayyuka. Ana son a bata wahala ne. Allah subhanahu wata'ala yana son ya ce ke tun kina shekara 9, saboda ka duba yadda ake ƙaddara mace, tun kina shekara 9 na baki dama yanzu ke kin kai matsayin ki iya zuwa ki zanna ki zanki munajati da ni. Kina da wannan matsayin wanda ɗan namiji shi sai ya kai wajen shekara 15 sannan ya balaga, sannan ya isa a wurina.
Na'am.
Ka duba gani, ana ƙaddara mace ne wannan, ba wai ana son a bata wahala ba ne. Sannan ma kuma akwai ai malamai sun yi bayani akan in ma azumi na bata wahala ga yadda ya kamata ya kasance a shekara 9 misali. Ba wai duka za ta yin shi yanzu kamil ba, cikakken shi ba, a za ta yi wani sashe wani sashe sai daga baya idan ta samu tana iyawa ta cika shi. Salloli duka ya kamata a ce tana yin su kamil. Kaga kenan duka wannan girmamawa ce ga ya mace. Ka duba yadda sura sukutum ta zo ta mata, suratul nisa.
Na Suratul Nisa.
Ka duba a cikin ta wannan suran ma da ya ishara, amma wasu na amfani da ita a mummunan amfani, wanda an nuna ya mace yadda ba ta iya ta kacancana zuciyarta, ta so wanga, ta so wanga, ta so wanga, ta haɗa su ta aure su. Ana ganin ita mace ce wadda tana da zuciya kamilalar zuciya mai ƙarfi, wadda ya kamata ta tsaya ga miji guda ɗaya, ta girmama shi, ta samu aljannata. Shi kuma namiji fa aka ba shi dama ya ji ta fama, ya auro wacce, ya auro wacce, ya auro wacce, ya kawo su, ya haɗa su, ai ta rigima.
Na'am.
Amma ita kuma a matsayin ta ita kadai hankalinta kwance, ita kadai take, ba a bata wannan wahalar ba da wannan damuwar. Amma sai ga wai ya mace ne ma take a sa ta cikin irin wannan matsalolin. Ka duba yadda suke ƙoƙari duk idan suka samu ya mace sai ƙoƙari su sa mata wannan mummunan tunanin cewa ya kamata ki zama ɗan namiji. Ma'ana duk wahalhalun da aka azama ɗan namiji, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, da ayyukan da duk aka ba namiji, an ba shi ayyuka na ƙarfi, na wahala, na tunani, na nemo a ci, shine zai fita wahala. So suke su masu ce ai so suke a sa su cikin wannan layin su zama kamar namiji.
Su ma za su iya.
Eh, ku dai kamata a je a farauto,
A zo a kawo muku kuna zaune.
a zo a kawo muku ku ci, sai ma kun zaɓa. Ku zo ku ce abin da kuke so, ku ce kai ni ba na son kaza, ni kaza nake so. Ya ce to kwantar da hankali kaza, ya je yana kawo miki, yana miki hidima. Amma so take ita ta ce a ita dai ita ma ta yi hidima take so. Kuma ka duba ka gani, saboda an samu son yin haka nan ne, an yaƙi tunaninsu ne. Inda ba dan haka nan ba, yaushe mutum za a ce zaman ka ka huta a yau maka, ka ƙi haka nan, ka ce kai ka san kai ma ka je ka nemo. Kaga in ba yaƙi na tunani ba, yaƙi na tunani kaɗai zai samu.
Gaskiya dai.
So saboda haka mutane su sani wannan zahira, wannan bayanin da kuka ji mun yi, da ishara da kuka ji wanga abu yana faruwa, abubuwan da duk suke tasowa daga Amurka ko daga manyan ƙasashe wanda suke sun ci gaba, suna kawo mu, suna shigo mu ne. Ta yi ma yanzu haka sun shigo cikin ƙasashe.
Gaskiya.
Kuma haɗarin gaske ke gare su. Ko ba komai yanzu in suka shigo mu cikin sauƙi za a samu, saboda mi ko wayoyin ga da suka shigo cikin hannayen mutane sun ɓata da dama tarbiyyar mutane, 'ya'ya mata da maza, ta ɓata sosai. Kenan wannan mummunan tunani yana zuwa, shikenan cikin sauƙi za a karɓar shi. In ka ga ya jima bai samu shigowa ba, saboda suna ganin ƙasashen mu har yanzu talakawa ne, ba mu da arzikin da za mu ba da a mu irin wannan ayyukan. Amma ko yanzu ka duba yadda suka mai da 'ya'ya mata arha, mutum da wayar shi sai gani 'ya'ya mata yanzu saboda suna son su mai da kansu arha jagab, za su iya buɗe jikinsu su ɗauki hotunan kansu ko kuma su yi wata irin shiga mara kyau su iya yaɗa cikin duniya, suna sai da kansu ba sani ba, cikin sauƙi. Ka duba da Allah subhanahu wa ta'ala yake girmama ki. Amma su me suke yanzu wannan da shigo wannan wayoyin sun ɗauka su sun sai da kansu da kansu, sun ce mu ba komai ba ne. In ku da can maza kuna ganin mu, kuna ƙaddara mu, kuna girmama mu, kamar haka nan ne. To muku kalle mu ba komai ba ne, mu ku gani ga mu nan sutura da komai da irin shiga da yanayi mara kyau da waya duk gashi nan mun iya shi.
Ga matsala ta misliyan nan ma yanzu wanda suke ta ƙirƙirowa.
To wancan ɓangaren da aka yi ta fama da shi, shi ma ɓangaren liwaɗi da sauransu.
Ka duba gane da ya zo ya ta zankicin al'ummar duniya. Aka mai da shi abin kamar ƙawa ake ɗaukar shi, ba komai ba ne. Saboda wani abu ne wanda
Ga shi dai lokacin mu kuma ya fara.
Na'am. To za mu tai hutu ne kuma.
Na. A bai fi saura dai minti 1 ba dai zuwa 2 ya zamto.
To wannan ana amfani da sha'awar mutane da kuma nisantarsu da suka yi daga Allah subhanahu wata'ala, kamar da muke faɗa. Duk lokacin da aka yi ƙoƙarin a kawo muku wani mummunan tunani, to ana son ƙara nisantar ku da ku daga Allah ne. Ka duba kai da ya kamata ka rayu, ka nemi sanin wane ne Ubangijinka, ka bauta mishi, ka samu alaƙa da shi, ka kyautata alaƙa da shi ta yadda za ka samu babban sakamako ranar kiyama. Sai ka zamo abin da zai dame ka mi wannan duniya din.
An mantar da kai.
An mantar da kai da ayyuka, abin da asalin hadafin da yasa ka zo duniya. An mantar da kai, kai wane ne kai, me yasa ka zo duniya,
Sannan kuma ina za ka je?
saboda me ka zo, ina za ka je? Za a samu mutum yanzu ya damu ko da kuɗi zai nema. Yanzu ƙananan yaran da ake yaudarar su da wannan tunanin, ana sa musu tunanin yanzu idan kuka samu ikon yin aiki, kuka samu aiki na kuɗi suna shigo ku, gurin ku dai ku samu ku yi wannan abu. In ba ku kai ga wannan ba, to kai baka nuna ka isa ba. Kamar yadda duk rayuwar da muke gani yanzu tana taɓarɓarewa, kaga mutum duk abin da ke so ya kai gare shi, da ya kai gare shi, shi ba wani hadafi ba ne na ƙwarai ya sa gaba. Ya manta da asalin hadafin da shi ne Allah subhanahu wataala ya halicce shi da shi. Kaga addinin musulunci shine addinin da ya zo ya fahimtar da mu irin wannan gurɓatattun tunanin. Annabawa akan irin haka suka kasance suna fama.
To ga dai kuma dai lokacin namu ya yi. Lokacin namu da ya isa.
To ba laifi.
Ya riga ya wani halin nashi, amma dai idan mu dawo, idan ba mu samu kira ba, sai ya zanto kun ƙara shi.
To Allah ta'ala ya sa.
To insha Allah masu kallon masu girma, muna fata idan muka dawo daga hutu na rabin lokaci za ku shigo fili din domin ba da gudunmawa dai insha Allah. Muna fata za ku dakace mu. To alhamdulillah, masha Allah, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. To insha Allah muna fata za ku shigo cikin fili din domin kasancewa tare da mu. To kafat malam, kafin fara samun kira kun ɗauko bayani kuma sai ya zo to mun datse ku.
Na'am. Haka ne sosai.
Kan fara samun kira ina ga zai zamto mun ci gaba insha Allah.
To kaga sa'ayin waɗannan mutane waɗanda suke ganin yanzu suna da arziki kuma suna son su ƙara samun arziki su mallake duniya, su zanki yaɗa tunani kuma mutane su karɓi tunanin wannan.
Na'am.
Sa'ayinsu su gani sun ragargazar da duk wani abu wanda yake akwai muƙabil ɗinsu wanda zai zama barazana gare su, ko ma mene ne, ko da addini ne kawai, ba ruwansu. Yanzu ana neman a yaɗa cewa
Na'am, kamar muna da baƙo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar kullum Kabiru ana haka.
To Malam Kabir ana haka, barkanka da wannan lokaci.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci.
Kamar kullum babban malami, barka da haka.
To alhamdulillah, malam yana amsawa, shi ma yana miƙo tasa gaisuwa zuwa gare ku.
Muna muku barka da warhaka.
Da fatan mun sallar lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To, a matakin farko, a kiran da zan yi ga uwanmu mata shine an riga an juya tunanin wasu mata haka dangane da abubuwan da ke faruwa yanzu a duniya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya sa sharaɗi dangane da yadda mata su yi rayuwarsu, haka maza.
Na'am.
Amma manyan-manyan ƙasashe irin su Amerika da sauran ƙasashen duniya idan suka ci gaba, sai ga sun juya tunanin al'ummar mu mata.
Na'am. Na'am.
Sai ka ji mace tana ce maka abin da namiji ya yi ita ma za ta iya.
Na'am.
Da kayan magana sai za su ce maka what man can do woman can do, abin da namiji ya yi ita ma za ta iya yi.
Can do better ma suke cewa ma a wani lokacin.
To ka ji ma. To za ka irin wannan al'amari, mace tana zaune a gidan mijinta. Ina tuna kissa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yadda ya lokacin da Sayyidina Ali ya aure sai da Fatima, yake cewa Sayyidina Ali daga bakin ƙofar gida, daga bakin ƙofar nan abin da ya duniya naka ne ka saka nema.
Na'am. Na'am.
Abin da ya kama daga bakin wannan ƙofar abin da cikin gida sai da Zahra naki ne ki zauna a ciki.
Na'am.
Kar ki fita don neman wani abu. Yau sai gashi an waye gari mata sun zama kamar maza, suna nema fiye da ma maza.
Na'am.
To Allah ta'ala muke roƙo, matan da suka shiga irin wannan hali, Allah ta'ala ya sa su gane, su dawo kan hanya, su zauna su aure, su zauna a gidansu.
Na'am.
Duk wanda ta aure ta zauna a ƙarshen mijinta ya kawo ya bata.
Na'am. Ai shi ne ma mutuncinta.
Kuma za mu kira ga maza.
Na'am.
Yawwa, shi ne mijinta. Kuma za mu kira ga maza wanda su kuma suka ɗauki wani abin rayuwa, su suka ɗauki abin su suka juya suka ba mata.
Na'am.
Sai ka ga namiji ya zauna a gida, mata sun fita suna nema.
Na'am.
Muna kira ga maza su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su gane cewa fa akwai barzau, akwai lahira.
Na'am.
Ko su ɗauki tarbiyyar yara su miƙa wa mata, waɗansu su za su ci da su, su sha da su, su musu sutura da wani magana ilimin su ko karatun su. Su ji tsoron Allah su gane akwai tambaya za a yi tambaya akan wannan al'amari.
Na'am. Na'am.
Wannan shi ne mataki. A mataki biyu, ina ma masu kiran waya da masu turo sako Allah TV na musu barka da sallah. Da manyan malaman mu, Allah ta'ala muke yi ko ya ƙara mana imani da biyar su wasu istiqama.
Na'am. To amin summa amin.
Allah ta'ala kuma ya ƙara mana lafiya. Allah ta'ala ya kwato masu yau zai kula da malama Zinat fasfo ɗinsu a hannun wannan gwamnati azzalima.
Na'am.
A ƙarshe na ƙara cewa da fatan da kuka na gode da kulawa.
To insha Allah Malam Kabiru ana haka, mun gode, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, Malam Yahaya zan naka.
Na akara kalla, barkanku da shigowa, ya Alhaji, ya kuke?
Lafiya lau Alhaji Abubakar Mafara na gaishe ka da Malam Ibrahim Awal.
Na'am. To muna amsawa.
Muna amsa sosai ga ta malam, barka da warhaka.
Fatan kuna lafiya, ya gida, ya iyali?
Lafiya lau, wannan bahasi da malam ya ɗauko Allah ya saka wa malam lafiya.
To amin summa amin.
Amin tare da ku ga ta malam.
Ba shakka kamar yadda malam ya faɗa, wannan al'amari da ya faru lokacin jahiliya har yanzu yana faruwa.
Na'am.
Ba ni mantawa kwanan baya akwai wani abokina duk sanda aka yi magana in aka kawo mace sai na ta mace mita, to ranar da sai na kasa haƙuri.
Na'am.
Sai nake ce masa mace nan da kake gani fa wallahi gudunmawar da take bayarwa a ɓangaren rayuwa ta al'umma wallahi ba kaɗan ba ce.
Na'am. Na'am.
Sai ta ce mu misali gurin dabbobi, za ka ga dabba in ubansa ya mutu zai rayu uwarsa tana nan, amma kaza da take kusa ƴaƴa tana mutuwa duk ƴaƴan za su mutu saboda uwarsa mutu ba ubansa ya mutu ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Ƙwarai.
A ɓangaren zamantakewa na armi mace take wa mijinta biyayya, in aka yi shi shu wai sai ake waya zama da hanya shi ke nan mace ta shiga uku, ɗan uwansa ba daɗi, sauran mutane ba daɗi, wai don mi zai da mai daɗi ba a faɗa.
Na'am.
Wannan ƙalubale na fuskantar da ita tausayawa mata, ina jinjina wa mata a kuce wallahi malam ba su daɗi ko da ke faɗa da ɗan uwansa da ke faɗa da sauran wasu mutane wai don me ya zo da mijinta na yaya ne ta ba ta da iko zama da mijinta na yaya ta ɗauki da ai mijin hajjiya ne wa ga mutum wannan ba a shawara ita ko da ta faɗa abin da daidai ne shari'a ta kuma a don me za a ɗaukan magana mace magana mace.
Na'am.
Wallahi malam kamar yadda ka faɗa mana al'amari wannan don Allah ƴan uwan maza mu daina, wallahi ba a kai rayuwa sai su suna ba da gudunmawa wurin rayuwa.
Na'am.
Ko na haka malam muna jin daɗin wannan sai ɗan uwan mu Allah sai mu da mata Allah ta malam na gode da saurare.
To amin summa amin. Malamin Talata Mafara, muna godiya, Allah saka da alkhairi. To insha Allah akramakallah, kafin mu ƙara samun wani, ina ganin na'am kamar muna da saƙo. A ce salam alaikum malam, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Afwan malam, amma da an rage sharhi akan mahanga an ƙarfafa sharhi daga littafi kamar yadda ka fara daga farkon shirin a yau. To kamar yana yin ainihin mulahaza ne.
Mhm.
Shi ne ya ce wai kamar kun yi sharhi sosai a mahanga, amma ya kamata a ce kamar kun ƙarfafa sharhin ne a cikin littafi misali.
Mm. Zai zo, za mu zo da isharori cikin littafin.
To na assalamu alaikum, ga muna da baƙo. Assalamu alaikum. To kamar mun rasa shi baƙo ɗin namu a wannan lokaci ɗin. Muna fatan zai ƙara kira insha Allah.
Na'am, to shi dai kamar haka yake bayani.
Eh, haka ne maganar shi akwai haka sosai, saboda muna son lokacin ya isa mu isar da matlab na farko.
Na'am.
To za mu zo da bayani cikin littattafai musamman na tafsiri, abinda suka yi sharhi a kai na wannan irin zahirai wadda take na ana ɗaukata da ƙaramin misali matsala ce, amma kuma tana nan tana shigowa cikin al'umma kowane ƙarni, tana bibiyar wannan abu tun daga abu.
Na'am. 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 Na'am.
Muna son farko mu san asalin abin da ya sa ya faru, dalilin matsatsin da al'umma suka shiga wannan ƙadiyar ta faru, kuma har yau tana ci gaba, wasu kuma suna amfani da ita suna ƙaruwa wurin ci gaban al'amuransu na yau da kullum.
Na'am.
Dalilin haka ba ruwansu da koda sun ɓata mutane da dama na al'ummar duniya, ba ruwansu, su dai su kai ga hadafin da suke so su kai akan shi.
Na'am.
Kenan mu wannan zahira ya kamata da farko mu fahimce ta, mu san ina ne ta ɗauko tushe, sannan kuma yawa shi na fara da wannan isharar.
Shi yasa aka faɗaɗa bayani ɗin.
Wa illa za mu shiga cikin littattafan wanda yanzu haka lokaci idan muka ce karanta za mu yi kuma zai ba da, kuma gashi ko abin da ya faru kenan yanzu an shiga cikin lokacin masu kira.
Na'am. Ana ta kira misali.
Amma za mu iya mu fara cikin littafin At-Tibyan in lokaci zai ba da sai a nuna ma masu kallon mu da sauraro.
Na'am.
Littafin At-Tibyan mujalladi na 6 cikin shi ga abin da yake fassara wannan aya da muka kawo, wa idza bushira ahaduhum bil untha, har zuwa ƙarshen aya. Yake cewa Allah subhanahu wata'ala ya kawo ƙiyasi guda biyu wanda ya kawo, wanda kafirai da mushrikai sun kasance me suke yi? Sun kasance suna raba ma Allah subhanahu wata'ala ‘ya'ya mata, suna cewa mala'iku mata ne na Allah subhanahu wata'ala. Su kuma alhali Allah subhanahu wata'ala ya ce ku kuma ba ku san a dangana muku ‘ya'ya mata, don me kuke ma Allah haka nan?
Na'am.
Ko idan aka ba da bishara cikin ku aka ce wannan an haihuwa mishi ‘ya mace, kaga a nan ne za mu fahimtar me yasa muka kawo wancan bayanin.
Na'am.
Saboda zahir ka fahimce ta lokaci, me yasa idan aka musu bishara suke jin ba san ana musu wannan bishara ta cewa an ba su ‘ya'ya mace, ko kuma Allah subhanahu wataala ya haifa musu ‘ya mace.
Na'am.
يقول الله تعالى مخبرا عن هؤلاء الكفار الذين جعلوا لله البنات. Yana ba waɗannan kafirai waɗanda suka kasance suna sanya wa Allah subhanahu wataala ‘ya'ya mata, suna cewa mala'iku ‘ya'yan shi ne mata, wali anfusihimul banin, suna cewa kuma su ‘ya'ya maza su ne nasu.
Na'am.
Kamar yadda suka kasance in abinci ne in biye in sun zo wurin abu tsafe-tsafen su suna ajiye su cewa wangana Allah ne, wangana abin gaɗin su ne, na shuraka a su ne.
Na'am.
To haka suka kasance su ce mala'iku su mata na Allah ne, amma su ‘ya'ya maza idan sun tashi su ce nasu ne. Haka nan ‘ya'ya mata nawa ne kenan? Kamar yadda suka ce mala'iku na Allah ne, mata wanga su ma nashi ne, su ba su so, sai su binne su kawai.
Na'am.
Inda hum mata bushira wahidun minhum, idan aka ba su bishara ɗaya daga cikin su aka ce bi annahu wulida lahu bint, an haifa mishi ya mace, dhalla wajhuhu, to yanzu ka samu huskar shi muswaddan, ta yi baki kirin, ta canza launi, ta yi jajawur irin su fararen wata. Ai ya taghayyar lidhalika wajhuhu, dalilin wannan huskar shi gaba ɗaya za ta canza, gaba ɗaya ji ya shiga cikin wani yanayi bai jin daɗi. Sannan Allah subhanahu wataala yake cewa qawluhu wa huwa kadhim, yana mai tsananin bacin rai saboda an zo mai da mummunan labari. Qala Ibnu Abbas ma'anahu wa huwa hazin, yana cikin bakin ciki. Ka duba fa, arziki ne Allah ya ba mutum na iya mace, amma sai ya ji gaba ɗaya ya shiga cikin takura. Me yasa haka? Bayanan da muka yi kun shi dalilin ba su son ya mace, suna ganin wannan aibi ne gare su su zana da ita, ko alfaharin su ya maza, ko kuma ba san a zanki ganin su kawai kamar su wasu ragaye ne, ana ganin kamar mazakuta ce ɗa namiji ya zanki haihuwa ‘ya'ya maza, amma ɗiya mace kamar wani rauni ne gare shi, kamar bai da wani ƙarfi. Kaga wannan dalilin da wanda suke ba su da wani asasi, sai suka zo suka yi tasiri. Su ‘ya'ya mata su kan kansu idan aka haife su, ko da yanzu da ba a cewa ba a san su, har yau akwai wanda suke ba san ‘ya'ya mata, amma ko da sun zo sun girma sun taso cikin al'umma, sai wasu zanki ganin su wannan jinsin nasu kamar ba su yarda da shi ba, saboda ya kasu da ake yi. Kun lura? Ko kuma a'a, yadda aka zo sun yarda su masu yanci ne, su yanzu su masu abin gani har suna takama su kamar abin da maza suke iya yi su suna iya yi, amma kuma an yaudare su ba sani ba, inda aka yi musu yaudara ta bayan fage.
Su ma za su.
Suna iya ɗaukar waya kamar da muka faɗa su zanki sai da kansu a rahaji a duniya. Ka duba yadda suka ɗauki kansu babu daraja, babu ƙima a duniya. Dalilin kuma mi? An yaƙi tunaninsu. Su kuma a nasu lokaci gani suke yi su sun hiddo kansu ne, su sun nuna kansu ne duniya, an san su duniya, ana takama, suna takama da kansu. Ka lura, ka duba da tunani yake zuwa, su dai kamata su kasance katangaggu ne, su sun kiyaye kansu. Wannan shine ke ba su daraja a wurin kowa ma in ba sani ba. Ɗauko tun daga mazansu wanda suke aure da su ko wanda za su aure su, ko kuma 'ya'yansu idan sun yi aure, 'ya'yansu za su yi alfahari da su. Hakanan ka ɗauka al'umma, duk yadda mace ta kasance in dai har ta iya kiyaye kanta, to ita ce ba sani ba, abin alfahari ce a cikin al'umma. Za gani ko misali za a ba da a ce ai wancan a mutum ne ƙwarai ce, ‘ya'yanta maza a ganin su mutanen ƙwarai.
Wance.
Amma in ta ɗauki kanta a wannan ita ta waye ne, tana wannan shigantaka da wannan abubuwan, tana sai da kanta, ba ta mutunta kanta.
Tawaye, na'am.
To wannan duk yasa sai yasa ku lura da kyau, wasu maza har yau ba su kimanta mace saboda ta riga ta sai da kanta. Shi yasa wani lokaci sai a ta ƙoƙari ana gyara rayuwar maza, a ce musu dan me kuke wulaƙanta maza mata idan kun aure su, dan ba ku girmama su.
Na'am, kamar muna da baƙo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, barkanmu da wannan lokaci. Fatan kuna lafiya.
Barkan ku da aiki, da fatan kun wani lafiya.
Alhamdulillah, muna tare da wani malami?
Barka da wannan lokaci ga
Ina ta ɗan ne da Kaduna.
Na'am, Malam Ɗanlami, barkanmu da wannan lokaci.
Ku da ƙoƙari.
Yawwa, sannunmu dai gabaki ɗaya.
Da farko dai muna muku barka da warhaka, da fatan Allah shi taimaka ba da sa'a kan wannan aiki da kuke ta ƙoƙarin.
To amin summa amin, Malam Ɗanlami, muna godiya.
Lallai kun ɗauko bahasi mai ƙaton muhimmanci a duniyar halin da ake ciki da kuma duniyar da.
Na'am.
Ɗaya daga cikin ƙoƙarin da musulunci ya yi tun bayyana manzo mai tsira da aminci da iyalansa shine ƙoƙarin da abin da aka samu na ban san me zan kira shi da Hausa ba, kurafat, waɗansu abubuwan da aka ƙirƙiro su wanda ba su dace ba.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Na'am. Na'am.
Manzo mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi ƙoƙarin kau da su ta hanyoyi daban-daban.
Na'am.
Yanzu kaga kamar yadda malam ya ɗauko ba shi tun daga farko irin ƙoƙarin haɗin kan al'umman a zamanin manzo an samu irin su Ausu da Hajar wanda sun kasance mutane ne wanda ba sa ga maciji da juna.
Na'am. Na'am.
Amma cikin taimakon Allah manzo mai tsada amincin Allah su tabbata gare shi lokaci ɗaya ya ɗinke su wannan barakan ya iya mai da su waɗansu al'umma ƙwaya ɗaya wanda suka kasance suka zo cikin tuta ƙwaya ɗaya na musulunci.
Na'am. Ya zo ya haɗe kansu. Na'am.
Wannan ba ƙaramin aiki ne da manzo ya aikata shi ba wajen gina al'umma.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sannan ka duba irin halin da ya suka manzo ya samu al'umman Larabawa na binne 'ya'ya mata.
Na'am.
Kada ba dalili an haifar maka 'ya. Wanda idan ka lura a matsayin ka na mai hankali da mai tunani, ta yaya ka samu wannan yarinya? Shi kanshi wannan abin ka lura ne.
Haka ne.
Ita wannan sanadiyar ita wannan 'ya mace.
Na'am.
Amma abin takaici shine kai ka ɗauke ta ka je ka binne ta, ka aje ta.
Na'am.
To idan kana tunanin haka nan gaba mazan suka taso suka abin nan suka haifa suka yi suka cika al'umma, ta ina za ku samu matan da za ku aura ta yadda har za ku iya samar da waɗansu mazan?
Haka ne gaskiya.
Kaga babu, shi kenan sai kasance gaba ɗaya al'umma.
A babu shi kenan. Na'am.
Sai kasance gaba ɗaya al'umma yanzu ta ƙare kenan. Saboda mene?
Mm.
Saboda idan ba mata al'umma ba za ta taɓa samun lokacin da za a ce ga ɗa namiji ya haihu ba.
Ba 'ya'ya mata. Na'am. Gaskiya ne.
To wannan kawai a tunani na hankali da tunani na insani ya kamata a ce mutum ya wannan tunanin cewa a ce duk lokacin da mata suka ƙare a doron ƙasa, to maza da yara su da kenan.
Na'am. Haka ne.
Shi kanshi wannan alaƙa na zamantakewa tsakanin ɗa mace da ɗa namiji, wanda in ba yanzu da kamar yadda malam yake ba da labari ba da duniya ta ƙara lalacewa ba ɗa namiji ke bin ɗa namiji, za ga babu wanda ke yaye maka wannan kewa din idan ba ya mace ba. To ga abubuwa da dama wanda idan da za ka bar mutum da tunanin na hankalin shi, idan da zai tunani zai ga mace ba ƙaramin amfani da tasiri take a cikin al'umma ba, ba kuma ƙaramin gudunmuwa take badawa a cikin al'umma ba.
Gaskiya ne. Haka ne gaskiya. Haka ne.
Musamman kaga ɓangaren tarbiyya, za ga ya mace ita ce za ka bar ta a gida da ita da 'ya'yanta.
Haka ne.
Duk wani abin da ya shafi kula da su na tarbiyyar za ga yana hannunta ne. Saɓanin kada idan ka fita kila tun safe kila sai dare za ka dawo gida.
Haka ne. Na'am.
Saboda haka ba abin da ka sani dangane da wa'innan abubuwan. To amma addinin musulunci ya zo ya nuna ma al'ummar Larabawa irin wa'innan abubuwan, ya kauda musu wannan mummunan ɗabi'a na binne 'ya'ya mata da kyaman 'ya'ya mata da ƙin jinin 'ya'ya mata.
Haka ne. Na'am.
Ya kawo musu ci gaba su musamman 'ya'ya mata ɗin, ta inda da ana gadon su ne amma ya kasance suka zo suna gado.
Na'am. Da soyayya. Na'am. Haka ne.
Da kila suna tafiya tsirara ne aka rufa musu, aka sa suka rufe jikin suka zama abin wa'insu abin da ake ce ma zinarori, wanda sai ka je ka nema alfarma ka biya sannan za ka ɗauke su.
Sa masa hijabi. Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan ba ƙaramin kima da daraja ya kawo ma al'umma musulmi ba, ai al'ummar Larabawa ba, da kuma har ya zuwa yanzu gare mu.
Na'am.
Wanda daga suka kamar yadda malam ke cewa idan kallace shi za ga yawan da yawan za ga an haifi mana ƴaƴan mata ba ma jin daɗin sa.
Haka ne. Na'am.
Alhalin ka kallaci ƴaƴan mata shi yasa za ga hatta Allah da ya tashi magana a Qur'ani yake cewa, inda yake cewa sai ce zai ba kan ba ma mutane mata, da ne cewa mutane ya ba wa su maza ko ya haɗa musu mata da maza, mata da maza, waɗansu ma ya bar su ba abin nan, amma da mai da mata ya fara saboda mai kima da daraja da suke da shi a musulunci.
Na'am. Haka ne. Na'am. Na'am. Na'am.
To kuma wannan gaskiya malam wai na ƙoƙarin misalan da ya ba da na halin da ake ciki a duniya yanzu musulmi ba ƙaramin musalsali ya ba da ba na jawo hankali da kawo kwakwalen mu halin da muke ciki muka samu kanmu, yadda aka samu mutane suna canza halittunsu wanda bai da wani amfani a wurin mutum.
Na'am. Na'am.
Namiji ne zai mai ta koma mace ko mace ta koma namiji, wanda wahal da kansu da azabtar da kansu da cutar da kansu, saboda shi kai shi aikin masu an fitar da kai cikin hayyacin kamar yadda malam ya ce.
Gaskiya ne. Na'am.
Sannan kuma lokaci bayan lokaci za ka rinka jin wannan zafi da cutan gina damun ka, sai kasance ba ka da wani natsuwa a tare da kai na jin daɗin rayuwar duniya.
Na'am. Na'am.
To wannan kamar yadda jama'a ke kira wa'insu abubuwan da ake na a gurɓata al'umma, a tada su daga yadda suka samu kansu zuwa wani abin na daban, saboda waɗansu suna so su arziki ko kuma saboda ana so a ɓata al'umma.
Na'am. Na'am.
Da fatan dai malam za su da ƙoƙarin za su gaba da kira ɗin wajen faɗakar da al'umma, musamman mu al'umma mu wajen gano cewa wannan halittar da Allah ya maka yana son ya ganka ne a haka ne.
Na'am.
Da zaran ka ce za ka canza shi ka bai da kanka wani wuri, to za ka iya samun kanka wani yanayin da kai kuma ba za ka taɓa jin daɗin shi ba.
Na'am.
Da fatan za ta tashi lafiya.
To insha Allah Malam Ɗanlami mun gode da mudakala sosai.
Muna godiya sosai.
Ana saka da alkhairi insha Allah, Allah saka da alkhairi, muna godiya.
Muna godiya sosai.
Na'am insha Allah. To akramakallah.
To lokaci yana tafiya gashi.
Na'am. Eh, gashi dai bai fi saura minti 3 ba ko zuwa 4 dai.
Na'am. To haƙiƙa sun
Ok, to ma mun ashe minti 1 ne ma ni na ƙara da yawa. Sai dan kan mu yi khulasa.
to wannan bahasi kamar yadda muka ɗauko shi insha Allah subhanahu wa ta'ala, nan gaba ne za mu zo da nuni sosai cikin abin ga littattafai, kuma mai ishara akan ababen da suke jawo irin wannan tangarɗa ɗin da kuma wannan ɓaraka ɗin, ta yadda mata wani lokacin ana ruɗar su, shi yasa su ma maza suke biye ma irin wannan abun, sai ga suna wulaƙanta mata, suna taimakawa cikin yaƙar da mutunci da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mata.
Na'am. Cikin littattafai. Na'am. Na'am.
Alhali akwai babban daur da wani aiki wanda su mata suke yi, misalin shi kaman litaskunu ilaiha, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa.
Na'am.
Wannan sukuna da wannan zama wanda yake na mutunci, wanda mutum zai samu nutsuwa, ba namiji ba zai iya samun shi ba a wani ɗan uwan shi namiji.
Gaskiya ne.
Kamar yadda mace ba za ta iya samun shi ba a wajen ƴar uwarta mace.
A wajen ƴar mace. Na'am.
Dole namiji ne da mace. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa wani nasil ne wanda ta hanyar shi kaɗai ne za a ci gaba samun rayuwa da ƴaƴa, kuma hakan yake son a bar shi, bai son a gurɓatar da shi.
Na'am.
Yin haka ko taɓa shi ko da ta ƙaƙa ne yana jawo da matsala sosai a cikin tafiya ta rayuwa.
To insha Allah.
Sannan wannan mu sani gyaran da addini ya zo da shi, za mu zo da bayanin sosai mutane don su fahimta.
Na'am.
Ta yadda haka ɗin ne za mu fahimci me yasa muka kawo ƙadiyar addini a ciki, wani irin mataki da kuma irin aiki addini ke son ya yi cikin irin wannan zahira da take faruwa, wannan irin abubuwa da suke faruwa.
Na'am. Na'am. Na'am, to insha Allah.
Da fatan Allah ya ba mu iko kenan sai.
To insha Allah masu kallon masu girma, to alhamdulillah a nan ne muka kawo ƙarshen shi wannan shiri na yau. A madadin shi babban malamin namu wanda ke gabatar da shiri din, wato Sheikh Muhammad Ibrahim Awal, da ni Yahaya Yusuf Saminaka wanda nake jagorantar shirin.
Muke yi muku ban kwana a wannan lokaci tare da fatan sake kasancewa da ku insha Allah a zama na gaba, ko na ce a sati mai zuwa insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.